أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, mun ƙara dawowa dai a karo na gaba a ci gaba da wannan bahasi namu na shigar da farin ciki ga mumini, inda muke karanto ruwayoyin ma'asumai alaihimus salam akan haka ɗin. Yanzu ma za mu karanta hadisi na 11 da na 12 insha Allahu a wannan nukuɗa ɗin, in Allah ya so yarda. Hadisi na 11 daga Abi Abdullah Imam Jafar alaihi salam yake cewa kala la yara ahadukum idza adkhala ala mu'minin sururan annahu alaihi adkhalahu faqat. Kada ɗaya daga cikin ku ya ga cewa idan ya shigar wa mumini farin ciki cewa shi kaɗai kawai ya shigar wa mumini farin ciki. Wato idan ka shigar wa mumini farin ciki, ka sa shi farin ciki, kar ka yi tsammanin shi kaɗai kawai ka farantawa. Bal wallahi alaina. Imamu Jafar Sadiq alaihi salam ya ce wallahi haddan mu ka farantawa, har mu ka shigar da wannan farin cikin. Bal wallahi ala rasulillah, wallahi ka shigar da manzon Allah farin ciki. Wato kada ka ga cewa ka faranta mumini guda ɗaya yana ta tsalle, yana fara'a, yana jin daɗi, ka ɗauka kawai shi kaɗai ka faranta. Imam Sadiq ya ce ba a'a, wallahi mu ma ka faranta mana, kai ba mu ba, manzon Allah ma ka faranta masa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga abu ne wanda yake kenan mai kyau, mai inganci da ya kamata mu bashi muhimmanci. A hadisi kuma na 12, shi ma dai daga Abi Abdullah Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, wanda nake yawan cewa malamin malamai. Imam Ja'far yake cewa ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa ahabbul a'mali ila Allah surur tadkhuluhu alal mu'min. Mafi kyawun, mafi soyuwan aiki a wajen Allah subhanahu wata'ala shine sururun tadkhuluhu alal mu'min, shine farin cikin da ka shigar wa mumini, wato farin cikin da ka sanya mumini a ciki. Tadrudu minhu jaw'atahu, tadrudu minhu jaw'atahu, ka kore masa yunwa da take damunsa. Aw takshifa anhu kurbatahu, ko kuma ka yaye masa wani bakin cikin da yake damunsa. Wato mumini ne yake cikin damuwa ta jin yunwa da rashin abinci, sai ka yaye masa ka bashi, ka ciyar da shi ko ka ciyar da iyalansa, ka ɗauke masa wannan damuwa ɗin. Ko kuma yana cikin wani baƙin ciki na damuwa akan ƙila wani abu wanda za ka iya yaye masa wannan abun, ko da ta hanyar nuna masa hanya ne ko warware masa wata matsala ko wani abu da ya dame shi, ka kawar masa da wannan baƙin ciki ɗin. To wannan yana daga cikin ahabbul a'mali ilallahi azza wa jal. Saboda ka kawarwa da mumini damuwa da kore masa yunwa yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin masu irin wannan ayyuka. Allah kuma ya karɓi aikin namu duk ƙanƙantansa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala mai girma ne. Kada mu kalli ƙanƙantan aiki, mu yi tsakaninmu da Allah khalisan liwajhillahi azza wa jal. Za mu samu sakamako a wajen Allah subhanahu wa ta'ala wanda ƙwaƙwalwa ba ta iya idraki nesa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.